Jiya muna 9 ga watan Nuwamba muka fitarwa da wani ɗan garin Legas, muka fitar masa da dala 10,000. Eh, dala 10,000 ne aka fitar masa da turaren shambutu, ainihin original ɗin ɗan ƙasar Indiya. Saboda haka idan kana buƙatan aiki zuciyarka na hana ka, to baka da maƙiya sama da zuciyarka. Aiki ana yin shi a kowane lokaci, muna gabatar da shi duk inda kake a faɗin duniya. Za ka iya ɗaukar namba muka mana magana ta WhatsApp. Aikin nan ba a ce iya wane da wane ba. Ko mace ko namiji ko babba, duk wanda yake buƙatan dukiya nan take a cikin sauƙi. Akwai wanda kai da ka gani, akwai wanda kai da ka ga yanayin samun kuɗin shi, kai ka san cewar ba wai da banza yake samun wannan kuɗi ba. Akwai dalili babba wanda yake bi, akwai dalili babba wanda kai ka san cewar da ka ga mutum yana samun wani adadin dukiyan, kai ka san cewar ba haka nan kawai ba ne ba. Eh, shi tasarifi abu ne mai sauƙi ga mutumin da yake buƙatar. Eh, tasarifi abu ne mai wahala, abu ne mara wahala nan take a cikin sauƙi da izinin Allah nan take. Insha Allah Rabbi za a iya ɗaukar number mu mana magana ta WhatsApp nan take a cikin sauƙi domin ƙarin bayani. Insha Allah Rabbi, ko a kira mu ko kuma a tura mana saƙo ta WhatsApp ko kuma ta waya ta message kenan. Insha Allah Rabbi muna farin ciki kuma muna godiya, musamman mutane mabiyan mu na faɗin duniya baki ɗaya. Insha Allah Rabbi, to muna muku fatan alkhairi. Eh, insha Allah Rabbi, a kowane lokaci musamman kuma muna yawan ganin godiyarku kuma muna farin ciki sosai. Kuma muna a wasu lokutan da yawa za ka ga cewar kana son abu amma kuma kana kokwanto. Akwai abubuwan da shi kanshi kokwanton ma da za ka yi matsala ne. Akwai abun da kokwanton ma da za ka yi matsala ne. Bai kamata za ka yi wani abubuwan kana kokwanto ba. Mu shi kai da ka zo, akwai abun da kai da ka gan shi za ka ji cewar zuciyarka ta kwanta da shi kuma za ka iya yi nan take. Insha Allahu. To mune muku fatan alkhairi, musamman mutanenmu na faɗin duniya.